Ya ku ‘yan uwa musulmi, ya ku al'umman musulmi, ya ku al'ummar manzan imani, manzan musulunci, manzan daraja, manzan ɗaukaka, manzan falala, manzan kowa da kowa, annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu sani cewa wannan manzo namu ya da manzanci, babu wani abin da yake alheri ne a gare mu face wannan manzo namu ya gaya mana shi. Babu wani abin da yake sharri ne a gare mu face wannan manzo ya ja kunnenmu, ya nisantar da mu daga aikata shi. Sannan ya umurce mu cewa a duk lokacin da muka shiga hali na tsanani mu roƙi Allah shi shi kaɗai, shi ne zai yaye mana halin da muke ciki. Sannan ya bayyana mana ma'anar faɗinsa maɗaukakin sarki da yake cewa wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idan min adh-dhalimin. Ya kai Muhammad, an ji Allah ya ce la tad'u min dunillah, kar ka roƙi wani wanda ba Allah ba, ma la yanfa'u, ma'ana wanda ba zai amfanar ba, wala yadurru, wanda kuma ba zai cutar ba. Ma'ana babu wani wanda yake amfanarwa daɗa ko yake cutarwa sai Allah. To don haka ne idan ka tashi roƙo ka roƙi Allah. Duk abin da kake nema ka nema a wajen Allah. Abinda wani baya iya bayar da shi idan ka roƙe shi kayi shirka. Fa in fa'alta, idan ka aikata wannan, ma'ana ka ƙi ka ji wannan umarni, fa innaka idan min zalimin, to tabbas ka samu kanka daga cikin azzalimai masu zaluntan kawunansu. Don haka ne roƙon matattu ko neman agaji a wurin matacce, ma'ana wanda ya mutu ba shi da rai, to shirka ne wa Allah wanda yake gusar da tauhidi gaba ɗaya. Idan dai mutum ba shi da rai, to ba a roƙonsa. Kuma in aka ce mutum ya haɗa da kowaye, komin darajarsa, komin matsayinsa, ko da manzo ne shi, ko da annabi ne shi, manzo ko annabi ana roƙonsa ne a lokacin da yake raye. Amma idan ya zama ya rasu, to ya gama assignment ɗin shi, ya koma zuwa ga Allah. Duk wani manzo, ko da Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama, ɗan da duniya bata taɓa ganin irinsa ba, rana bata taɓa yi wa inuwa ma wani wanda ya kai shi ba, ƙasa bata taɓa ƙunsan wanda ya kai shi daraja da ɗaukaka ba, wanda ya fi kowa ya fi komi bayan Allah subhanahu wata'ala, Allah bai taɓa wani halittar da ya kai shi mutunci, ya kai shi daraja, ya kai shi ɗaukaka ba. Bal da Allah ta'ala zai tabbatar da matsayinsa da darajarsa da ɗaukakansa, sai ya ɗauki duniya da abin da ke cikinta bayan shi ya ɗora a kan sikeli, ya ɗauko shi kuma ya ɗora a kan wani sikeli, a kan ɗayan hannun sikeli ɗin, sai nauyin darajarsa ya ɗaga, ya cira, ya danne duniya da abin da ke cikinta. Kenan wanda ya tabbatar da cewa Allah ya bashi matsayi, Allah ya bashi daraja, Allah ya bashi ɗaukaka wanda ya fi kowa ya fi komi. Amma bai yadda ka roƙe shi ba idan ka shiga halin tsanani. Wanda za ka roƙa shine Allah subhanahu wa ta'ala. Allah bai ce ka roƙe shi ba idan ka shiga halin tsanani, matuƙar ya tattara ya bar duniya. Ko ba shi da abin da yake sani na abin da ke faruwa a duniya yanzu illa abu ɗaya tak, wadda wannan ma ƙarin darajarsa ne Allah ya bashi domin ya bambanta shi da kowa.
Shine ya yarda idan aka yi masa salati, to Allah zai sa mala'iku su sanar da shi cewa an masa salati. Wannan dama ne Allah ya bashi. A hakan ma ba wai shi ne yake sanin an masa salatin ba, domin ba shi da wani alaka da duniya, yana rayuwansa a aljanna. Amma ya masa wani irin yanayi da wani irin tsari cikin iko da ƙudura na Ubangiji wanda ƙwaƙwalwa bai isa ya gano ba, ta yadda idan aka masa salati za a sanar da shi. Don haka babu amfanin ka roƙe shi, wanda za ka roƙa shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Muna nanata wannan ne saboda abin da ya faru, ni ban ma ji labarin ba sai daga baya a Sakkwato. Wai an ce wani ai takaddama ya kama a mahauta, wani ya ce gaskiyan Malam Idris ne, ba a roƙon kowa sai Allah, sai aka ce shi ma ba ya son manzan Allah, aka kashe shi. To kaga wannan yana gwada iya gejin jahilci da yake rayu yake a cikin al'ummar musulmi. An samu wasu da sunan malanta a tsawon tarihi sun daɗe da zuwa sun burkuta aƙidan mutane. Mutane suna son Allah, suna son manzan Allah, sai aka ba su training bebe, aka ginu tsawon rayuwa a kai. Haƙƙoƙin Allah aka ɗiba aka ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka zo ka ce wannan haƙƙin na Allah ne ba na annabi ba, sai a ce baka son annabi. Kaga ya zama wajibi malamai su tashi, kuma malaman Allah, ba waɗanda suke da burkutuwa a cikin ƙwaƙwalwansu da iliminsu da tunaninsu ba, su gwada wa mutane haƙƙin Allah, su san haƙƙin Allah, su san haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Me gejin Allah? Allah ba shi da iyaka wajen geji, ko? Amma manzan Allah yana da iyaka wajen geji, ya fi kowa. Amma shi fa ba dufutin Allah ba ne, domin Allah ba inda yake gazawa, ballantana ya samu dufuti, ballantana ya samu mai taimako ko mai tallafi. Shi ma bawa ne da Allah ya azuzuta masa daraja. To amma akwai abin da yake na Allah ne wanda manzo Allah ba shi da iko a kai, shi ma yana roƙa ne. Misali, manzo Allah bare baka aljanna ba, aljanna na Allah ne. Idan yana son ka shiga aljanna sai ya roƙa maka Allah aljanna. To Allah ya ba shi dama matuƙar ya yi addu'a, ya yi garantiyin ɗinsu cewa addu'ansa ba da a mayar ba, ma'ana za ta karɓu. Ko? Kenan in ya roƙi Allah ya sa ka aljanna, sai Allah ya karɓi addu'an sai ya sa ka aljanna. To yanzu baya nan, ballantana ka same shi ka ce ina son ka roƙa min Allah in baka aljanna. Ko yana nan? Baya nan. Gatansa da ya mana shine ya gaya mana hanyoyin shiga aljanna. In ka bi kaza, ka bi kaza, ka bi kaza, za ka shiga aljanna. In ka bi kaza, ka bi kaza, ka bi kaza, za ka shiga wuta. Addu'an mu shine Allah ya sa mu ɗoru akan karantarwansa da nusarwansa da tocinsa da shiryarwansa da ya mana. Allah ka tabbatar mana da wannan. Malam Idris da yake da matsala da gwamnati, aƙidan mu ɗaya ne da Malam Idris, kuma ita ce aƙida na duk ahlus sunna duk duniya. In dai kana bin ƙala Allah ƙala Rasulullahi ne, ita ce aƙidar. Shine ba a neman taimakon annabi a lokacin da ba annabin. Eh? Wanda ake neman taimakonsa shine Allah, amma ana neman a ci albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai bambanci tsakanin cin albarkacinsa, albarkacinsa kan don mun nan ba muna cin albarkacinsa ba ne ba, albarkacinsa ne muke cin albarkaci ne, cin albarkaci daban. Yanzu babanka da ya rasu, kana neman taimakon shi, in za ka yi gona ka je ka ce, "Baba, da Allah taimake ni kaza, taimake," amma ba kana cin albarkacinsa ba. Ya taɓa ba ma wani wani abu a lokacin da yake raye, wancan ɗin sai ya ganka da daraja. Idan ka shiga damuwa sai ya zo ya baka wani abu ya ce, "Wannan ai baban shi mai mutunci ne." Ko kaga cin albarkaci, to cin albarkaci daban.
Neman taimako na abu daban, yanzu ka shiga halin damuwa ka nemi annabi ya taimake ka, ba wannan. Wanda ake nema ya ba da taimako shine wa? Allah. Shine ba hidimansa wa bayinsa baya yankewa. Amma malamai sun ja baki sun yi shiru saboda suna da matsalolinsu da Malam Idris. Idan kana da matsala da Malam Idris, wannan daban. Wani harka na siyasa, ya sa kanshi a siyasa, in ya samu matsaloli a siyasa, wannan ba abin da ya shafe mu da shi ko. Amma in ana harkan aƙida da addini, to wannan da mu ne. Ya kamata mutane su fahimci wannan, akwai bambanci tsakanin abubuwa guda biyu. Harkan siyasa, ya yi siyasan APC, wani ma ya yi ba shi ba, wani ya yi irin nashi, wani bai yi irin nashi ba. We don't have case with this, ba mu da case da wannan. Amma harkan da ya shafi addini da aƙida, za mu yadda a wance kalar da aƙidanmu ya zama a yi siyasa da shi ba. Allah ta'ala ya sauwaƙe. Ya ‘yan uwa, mu sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, kuma shine aƙidar mu da shi muka yi ibada da shi. Allah ya ce in yamsaska Allahu bidurrin, kai manzan Allah, kai kanka ma ballantana wani, in yamsaska Allahu bidurrin, idan Allah ya jarrabe ka da wani cutarwa, to fala kashifa lahu, ba wanda ya isa ya yaye maka wannan cutarwan, illahu, sai Allah. Eh, mala'ika bai isa ba, annabi bai isa ba, manzo bai isa ba, ba wani wanda ya isa, in ji Allah ya ce, illa huwa, sai dai shi. Wa in yuridka bi khairin, idan Allah kuma ya nufin alheri ya faru da kai, to fala radda li fadli, ba wanda ya isa ya hana wannan abin ya faru da kai. Rayuwarmu da yau da gobe ma zai tabbatar da haka. Ku tambayi ma'abuta falala, nawa ne falalan nan ta zo ta same su, baƙin ciki daga nan, toshewa daga nan, makirci, sai a gama duk kulla abin da za a kulla, amma tun da Allah ya tabbatar za ka samu, ya ka samu. Da haka fala radda li fadli, haka Allah ya ce. Kuma wannan ita ce aqidar yusibu bihi man yasha'u min ibadi. Falala ko cutarwa, Allah yana sadar da shi ne ma wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. In Allah ya maka cikin zaka samu, wallahi zaka samu. In Allah ya ce ba za ka samu ba, duk gatanka ba za ka samu ba. Annabi ya ce Allah ya gaya masa hadisul qudsi, wa alam annal ummata, ka sani ya kai mutum, da al'umma lawujtama'u, da za su taru duka tun daga na farko har na ƙarshe, ala an yanfa'uka bi shay'in, su yi ƙoƙarin su amfanar da kai da wani abu, lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, ba za su taɓa iya amfanar da kai da komi ba sai da irin abin da Allah ya rubuta dama zai same ka. Wala wujtama'u, da duk al'umma za su haɗu. Kuma wannan kowane rana ana ko a islamiyya yara suna karantawa, ba bakon abu ba ne ba, ba sabo ba ne ba. Ko sabo ne? Ba sabo ba ne. Da al'umma gaba ɗaya za su taru, da annabawa da manzannai da mala'iku da duk wani, hatta hamalatul arsh, waɗanda suke riƙe da al'arshin Allah, kowa kowa ya haɗu, ala an yadurruka bi shay'in, su nemi su cutar da kai da wani abu, lan yadurruka bi shay'in illa bima katabahu Allahu alaik, ba za su taɓa cutar da kai da wani abu ba sai da irin abin da Allah ta'ala ya ga dama ya faru da kai. Yace rufi'atil aqlamu wa jaffatus suhuf, an ɗaga alƙalami, takaddun da aka rubuta kaddaran ka ma ya bushe. Wannan shine abin da Allah ya ce. Dan haka bai kamata a fake da tauhidi a zalunci wani ba. In za a zalunci wanda aka zalunta, to a je can an zalunce shi, amma dai kar a sa mana harkan tauhidi a ciki. Idan faɗa na siyasa, kamar yadda na faɗa baya, to wanda ya sa kanshi a siyasa dama ya san repercussion na siyasa. Yawwa, ya san repercussion, ya san yadda siyasa take. Kamar juyin mulki ne, soja ya ɗauki bindiga ya je zai juya gwamnati.
Idan ka juya gwamnati kai nasara, ka yi nasara, ka zama saraki. Idan aka yi nasara a kanka, ka zama Allah sarki. Ko ba haka ne ba? Dama duk wanda ya shiga harkan ya san da wannan. Dafo kada a dinga haɗa abu guda biyu. Allah ta'ala ya sauwaƙe. Allahumma ajina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma a'ta, wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ya Allah, ka taimake mu. Ya Allah, ka bamu damana mai albarka. Ya Allah, ka bamu damana mai albarka. Ya Allah, ka bamu damana mai albarka. Ya Allah, ka taimaki shugabanninmu. Ya Allah, ka taimaki shugabanninmu. Ya Allah, ka sanya tausayinmu a cikin zukatansu. Ya Allah, ka sanya tausayinmu a cikin zukatansu. Ya Allah, ka ba su ikon yi mana adalci kamar yadda Allah ya umarce su. Ya Allah, ka ba mu ikon yi musu biyayya kamar yadda Allah ya umarce mu. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.